Assalamu alaikum. Na dawo shi ma a bidiyo na uku. Wa'inda ba su kalli bidiyo na farko ba da na biyu za su iya komawa. Mun yi bayani ne akan fields ɗin da suke sa mutane ruɗani a cikin ɓangaren abin da ya shafi gini na yanar gizo ko kuma zane-zane. Mun yi bayanin wane ne web designer, mun yi bayanin wane ne UI UX, UI UX designer, mun yi bayanin wane ne UI designer, mun yi bayanin wane ne UX designer, wato wanda ke kula da usability, sauƙin amfani da shafukan yanar gizo, application ne ko kuma website, sannan kuma wa ke ginin shi da bincike a kan shi. A yanzu zan yi muku bayani wane ne kuma front end developer. Front end developer shi ne mutumin da shi kuma idan wa'incan suka gama, web designer ne ko UI designer ne suka gama wa'innan zane-zanen nasu, sai su kawo mishi, shi ma sai yana kula da, yana focusing ne akan interface, physical look na website ɗin. Yanda in UI designer ya rubuta cewa wannan maɓallin aka danna shi zai yi kaza, to ya zai sa shi ya ma gurin kwalliya, ya zai yi amfani da shi ya busa ma abin rai. Shi wancan ya yi shi ne a static, a tsaye yake, bai motsi, bai wani abu. To amma shi front end developer shi ne zai zo ya amfani da programming language. Ana amfani da JavaScript, sai a yi amfani da HTML gurin ginin, kamar za a mishi daɓe, sannan a yi amfani da CSS gurin kwalliya. Sai kuma su yi amfani da programming language kamar irin su PHP da sauransu. Akwai masu amfani da React JS da wane ne, duka dai akwai programming language da suke amfani da shi wurin yin su. So su suna amfani su ma da abin da yake interface ne. Suna zana interface, in an ce wannan key ɗin, button ɗin nan in ka taɓa shi zai kai ka guri kaza, wannan zai kai ka guri kaza. To su za su fito da shi ya kasance yana functioning, yana aiki. Functionality na abu suke amfani da shi da responsiveness. Responsiveness shine kamar yanzu ina son a min website, amma ina so kuma kowa ya samu damar amfani da ita. Shine ake responsive design, wanda idan mai laptop ya buɗe website ɗina zai iya ganin website ɗin lafiya lau. Idan wanda yake amfani da tablet ne ya zo, zai yi amfani da shi, zai buɗe lafiya lau. Idan wanda yake amfani da wayan hannu ya zo, shi ma zai buɗe ya yi amfani da shi lafiya lau. So wane ne back end developer? Shi kuma back end developer shi ne kamar wancan UX designer ɗin da aka ce muku. Shi ke amfani da functionality na website ko kuma application ta ƙarƙashin ƙasa. Shin ta yaya wannan abun zai yi amfani ya busa rai? Shi wancan ya yi bincike, ya gano cewa ga hanyoyin da za a bi, ya zana. So shi kuma wannan zai ƙaddamar da abun, ya gudanar da shi domin ya yi motsi, ya yi abin da ake so. User experience ɗin ya kasance idan user ya zo amfani da website ɗinka ko kuma ya kasance ya zo amfani da application ɗinka, ya kasance sun samu sauƙi. Ina fatan da wannan ɗan takaitaccen bayanin za ku gane wane ne UI, wane ne web designer, wane ne UI UX designer. Za ka iya zama UI daban, za ka iya zama UX daban, wane ne front end developer, wane ne back end developer. Sannan idan mutum ya haɗa ilimin front end da back end, shine suke kiran shi full stack developer. Shi zai iya tada website ɗin ya bata look mai kyau, sannan ya bata abin nan. Sannan UI designer yana kamanceceniya sosai da web designer kamar yadda na ce. Suna amfani dan dai shi UI designer shi ya fi focusing akan usability, ta yaya abin zai yi sauƙi, yana amfani da sauƙi. Sauƙi yake amfani da shi kuma da kyau. Kun ga abu biyu kenan. Shi kuma web designer shi kawai yana amfani da yaya abu zai ya zama ya yi kyau, menene za a sa kawai ya yi kyau, ya ja mutane, ya attract. Ina fata da wannan za ku iya zaɓen inda ya kasance inda kuke ganin za ku iya yi, za ku zama UI UX designer ne, za ku zama web developers ne, ko za ku zama web designer ne. Insha Allahu a shiri na gaba za mu ji ya za a yi. Shin idan ka ɗauki ɓangaren UI UX design, wa'inne irin matakai ne za ka bi, ko kuma wa'inne irin ƙalubale ne, ko kuma wane irin hanyoyi ne za ka bi kafin ka kai ma gaci? Don a shiri na gaba insha Allahu za mu tattauna wannan. Assalamu alaikum.